Kainuwa 24, Kainuwa da shan Allah. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau ma za ku ji cewa 'yan Boko Haram ko kuma 'yan bindiga mazauna yankin Zamfara da kuma Katsina waɗanda suke ta wannan ta'addancin, alƙadarinsu ya fara karyewa, inda za ku ji yadda makomarsu za ta kasance. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ku kasance har zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyon, domin da haka ne za ku yi shari'a ta adalci kuma ku ɗorar da abin da yake shine na haƙiƙa. Sanin kanku ne dai, ƙungiyar Boko Haram ƙungiya ce wacce ta dinga ta'annati a arewacin Najeriya kimanin shekaru 10, wanda yanzu daga bisani bayan rabewarta gida biyu, tsagen Boko Haram da kuma tsagen ISWAP, wanda daga baya rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da cewar idan an kama 'yan bindiga ko kuma kidnappers, sai a ga cewar tsofaffin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne. To kaga dai waɗannan rarrabuwa da suka yi ya zamana cewar tushensu guda ɗaya ne, ƙungiyar Boko Haram, waɗanda suka gangaro zuwa yankin Zamfara da kuma Katsina suke cin karensu ba babbaka ta hanyar yin kidnapping, wanda suka gano cewar kidnapping ɗin shine hanya mafi sauƙi da za su samu miliyoyin kuɗi, tun da dama kuɗin suke yi wa. Wannan dai 'yan bindiga ta kai ta kawo sun fara yin ƙarfin da za su ce ba za manoma ba za su girbi amfanin gonarsu ba har sai sun biya adadin wasu kuɗaɗe, in kuma ba haka ba su maka hukuncin da suka tanadar wa duk wani wanda yake ganin ba zai danka kuɗi a hannun kidnappers ɗin ba. An sha dai yin ƙorafi ga jami'an rundunar 'yan sanda da sojoji wajen ganin rashin yin huɓɓasa a kan ganin sun daƙile waɗannan 'yan bindiga ko 'yan Boko Haram da kidnappers da kuma 'yan ƙungiyar ta ISWAP, wanda a 'yan satukan nan ne dai muka ji cewar an kashe duk wani sabis na wayar salula wanda yake na mazauna yankin Zamfara, domin an samu tabbacin cewar akwai mutanen da suke a cikin gari waɗanda suke kai rahotanni zuwa dazuzzuka inda waɗannan kidnappers ɗin suke. Sakamakon kashe wannan sabis na wayar salula da aka yi, hakan ya taimaka wa rundunar sojojin Najeriya wajen cimma waɗannan kidnappers ɗin, inda kuma aka saki wasu bidiyoyi masu jan hankali waɗanda ke nuna tabbacin cewar waɗannan kidnappers fa alƙadarinsu ya fara karyewa, domin a bidiyon an nuna kidnappers sama da 50 ko 100 ma waɗanda aka kama aka ɗaure musu idanuwansu, wanda a can kuma wani bidiyon daban za a ga wani gungu na 'yan Boko Haram ɗin waɗanda sun riga sun zama gawawwaki, wasu ma ya zamana cewar sun rabe gida-gida, wani an raba shi gida biyar saboda irin ragargaza da ruwan wuta da jami'an rundunar sojoji suka yi wa waɗannan 'yan Boko Haram ko kuma kidnappers mazauna yankin Zamfara zuwa Katsina. A binciken da sojojin da kuma haɗin gwiwar 'yan sanda suka yi waɗanda suka cimma waɗannan mayaƙan ta'addancin, sun tabbatar da cewar waɗanda suke ta'addancin a Zamfara su ne dai suke gangarawa zuwa jihar Katsina suke cin karensu babu babbaka. Wasu daga cikinsu ma har yankin Kaduna suke gangarawa, saboda dama su daji gida ne a gurinsu, da sun kama mutum sai su kai shi daji su ce sai an biya miliyoyin kuɗaɗe kafin su sako mutum, wanda idan ka biya kuɗin ma sukan iya kashe ka bayan an biya kuɗin.
Waɗannan dai mayaƙa a wannan bidiyo da aka wallafa ya nuna cewar waɗannan kidnappers Fulani ne sosai a cikinsu, sai kuma wasu 'yan tsirari waɗanda suke 'yan kaɗan Hausawa ne a cikinsu. Wannan al'amari dai an rasa daga ina ya faro kuma wane ne yake ba su kayan aiki, wanda za ka ga Bafulatani wanda ko makarantar boko bai je ba amma yana riƙe bindigar da wani jami'in sojan ma a matsayin shi na ma'aikaci tsawon shekaru 25 bai taɓa riƙe bindigar da za ka ga an ba wa Bafulatani mai kidnapping ba. Za ka ga suna riƙe bindigogi kala-kala, wanda idan ka sami wani kurtun sojan ma ka gaya mai sunan wata bindigar, ca zai ce bai santa ba, saboda matuƙar tsada da kuma girman aji irin na wannan bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan al'amari dai da ake yi wa arewacin Najeriya kutun gwila ce kawai a matsayinmu na waɗanda suka kasance masu fafutukar ganin cewar sun samu ci gaban da za su tsira da mutuncinsu. Arewacin Najeriya dai duk an bi an daƙile harkar ilimi da sauran al'amura da yake na ci gaban ƙasa, an bi an daƙile su, wanda babu yadda za a yi a ce hankalin mutum ya kwanta idan aka ce ɗansa yana makaranta, har sai an wayi gari cewar ya dawo gida sannan mahaifansa za su samu kwanciyar hankali. Waɗanda kuma suke a makarantun bodin, ma'ana makarantun kwana, iyayensu suna can cikin taraddadin cewar za su dawo a raye ko kuma ba za su dawo ba, saboda irin kwanakin da suke shafewa a makarantar, kuma ga su wani sa'in a jejin Allah. Wanda a kwanakin baya dai akwai wasu ɗalibai da aka ɗiba a wata makaranta waɗanda take makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗi, saboda mallakin ƙarƙashin federal government ce, kuma sakandare ce da firamare wannan makaranta. Wanda sabon salon da suka fito da shi, waɗannan kidnappers suna iya ɗebe ɗaliban makaranta guda kuma su ce sai an ba su miliyan 100 ko miliyan 50 ko sama da miliyan 100 ma. Wanda idan ba a bayar da wuri ba za su fara ɗauko ɗalibai ɗaya bayan ɗaya suna harbewa, kuma suna sanar da cewar sun fara harbe waɗannan ɗalibai. Idan ba a cika musu burinsu ba na ba da kuɗin fansa ba, za su ƙoƙari su ga sun kashe duk waɗannan ɗalibai kuma su durfafi wata makarantar nan ma su dakawa ɗaliban wawa. Allah dai ya rufa mana asiri, ya tsare al'ummar musulmi da kuma arewacin Najeriya.